Allah wanda ya bauɗe, fa inna ma yadillu alaiha, bauɗiyarsa kansa za ta faɗa. Wa ma anta alaihim biwakil. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, ma rabbuka bizallamin lil abid. Yawwa, duk abin da kai shi Allah zai maka. Kayi mai kyau za ka samu kyakkyawa, ka ƙi mai kyau to shikenan ka ga mara kyau. Amin, amin. To mu yi mana. To.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضي عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake karɓar rawuka yayin da mutuwa ta zo, ba za ta ƙara koma cikin jiki ba sai ranar kiyama. Wallati lam tamut, wacce kuma ba mutuwa ta yi ba, fi manamiha, a cikin baccinta, Allah ne yake karɓanta. An ce akwai ruhu, akwai jasadu, akwai shabahu. Ga jiki wannan ba'arli, aikin wanda aka yi shi daga ƙasa. Akwai ruhu, wannan kuma sirrin Allah ne, ba wanda ya san shi. Akwai shabahu, shi ma sirrin Allah ne, ba wanda ya san shi. To idan mutum yana bacci, to shabah nasa shine baya bacci, da jiki yake yi, amma shabahunsa baya bacci. Wato nake zaton shine mutane suke cewa kurwa. To shabahu baya bacci, saboda haka sai ka ga kana kwance kana bacci, amma gashi kuma ka hau doki kana sukuwa, ko ba a gani, ko ka hau jirgin sama ko mota, ko kuna gaisawa da wani, ko ma ka yi zance da mutanen da ke ba na duniya ba, na lahira. To duk wannan abin da kake gani da shaba kake gani, domin shi ne jiki ya kaya, ruhu yana cikin jiki, kuma wato ainihin shaba shi bai yi bacci ba. Amma idan mutuwa ta zo, da jikin da shaba da ainihin ruhu, ruhu dama fidda shi za a yi daga cikin jiki, shaba ɗin ma kuma ya rabu da jiki, sai a raba su duk. Yanzu kwata suna nan a haɗe, ar-ruhu wal jasad wal shaba, an gane? To idan mutuwa ta zo sai a raba su gaba ɗaya. To shine ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake ƙarar da rai lokacin mutuwa ta ta. Wallati lam tamut, Allah shi yake tafiyar da rai idan bata mutu ba, shi yake tafiyar da ita fi manamiha, a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wacce ainihin aka hukunta mata mutuwa, to Allah sai ya riƙe ta. Ina za a kai ta? Barzah. Ba a kai ta wurin da ake ajiye rawuka, barzahu kenan, barzahu wurin da ake ajiye rawuka. Shine ya ce wallati lam tamut, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, ya riƙe wacce ya riga ya zartar da hukuncin mutuwa a kanta, shikenan babu kuma. Wanta da za ka ɗauko gangunan duniyan nan ka kaɗa, babu komai ba. Wai rusulul ukhra, amma wacce bacci aka sa mata sai a sake ta kuma ta koma cikin jikinta, ila ajalin musamma, har ya zuwa lokacin da ita ma za ta mutu. Ji dai mutuwar tana tafe. To ka gani, to ka gani. To shine aka ce wal mursalatu nafsu tamyiz tabqa biduniha nafsul haya. To shikenan. Inna fi zalika, hakika cikin wancanan kala ayatin, akwai ayoyi liqaumin yatafakkaru ga mutanen da suke tintintini, to suke sanin cewa Allah mai iko ne akan komai. To mu je malam.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Ko sun riƙe shufa'a masu cetonsu, wai gumaka su cece su a wurin Allah, min dunillahi, ba Allah ba. Ce ne da su walau kanu la yamlikuna shay'an, ko da su waɗannan gumakan da kuka riƙa ba za su iya ce yi muku ceton ba, wala ya aqiluna, ba su san ma komai ba, ba ma rai tare da su, sai ku ce za su cece ku. To.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Ce ne lillahi shafa'atu jami'an, ceto dai yana wurin Allah, yana hannunsa. Wato ainihin wato lahul mulku samawati, mallakar sammai tana wurinsa, mulkinsa ne, wal ardi da ƙasai. Sannan kuma ku ilaihi turja'una, gare shi gaba ɗayan ku kuke komawa. To.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Na'am.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Idan aka ambaci Allah shi kaɗai, ba a ambaci gumaka ba, ishma'azzat, wato sai nihin qulubul ladzina la yu'minun, zuciyar waɗanda ba su da imani sai ta ishmi azazi, wato tanfur, ta ji ba ta san abin, ta ji ba ta san abin. Wai za zikira allazina min dunihi, idan aka ambaci abin da yake koma bayansa, wato aka ambaci gumaka, idza hum yastabshirun, sai kaga kuma suna farin ciki, suna yaƙi haƙora. To wannan ba wai ba su bautar gunki kada yake ba, masu aikin sabo ma haka ne. Yanzu ka je kai wa mashaya zancen bulala, ka ce Allah ya ce musu bulala, ko kwa duk mai shan giya dan wuta ne. Ai in dai ba niyyar sai ba shan giyar ba, ba zai ji daɗin zancen ka ba, sai ji baya so. Kuma ko aya alkur'ani ka ja masa, ko mai neman mata ka ce Ubangiji ya ce fa zina kaza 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 kaza, ba zai ji na so ba. Wato sai ka gama in ka lura sai ka yana ce haka ne, haka ne, bai yadda ba, haka ne, haka ne, Allah dai shirye mu. Ƙarya yake, ba ta shiryar Allah da yake nema, nufin sama da yamma ta burin zina tasa ko kuma ta burin shan giya tasa. To ba wai sai lallai masu, wato idan yanzu mutum ransa yake mutuwa mutuwa akan kallon bal, ka zo kai masa zancen bal, in baka sa wani ba sai mare ka ba akan ka ce bal ba daidai ba ne. Na sha gaya muku akwai wani mutum da yake zuwa wuri na yau da shekara da shekaru. Wata rana sai zai ce da ni wai yana so za a ɗauke ni a kai ni wurin bal zan yi addu'a. Na ce ba za ni ba. Ban ƙara ganinsa ba har yau, har yau wallahi ban ƙara ganinsa ba. In yana nan a garin nan zai yana ji na shi ya ni ban san sunansa ba. Har za a kai wato za dai a je a yi addu'a kuma Allah ya ba da sa'a. Na ce ai na a wurin bal ba, na ce yanzu a wurin bal din zan je in daga hannu in ce Allah ya taimaki wasa, haka zan ce? Ai ba kuma ya kuma shi ka za. Na ce a ni ba za ni ba. Kun zai tsananta. Na ce kanga in ba so kake wato ainihin maka bincike ba, kurin ka bar wannan magana. To shine wanda duk yake da wani abin da ya ci zuciyarsa, to baya so in ya ci zuciyarsa nan tasa ka faɗi laifin wannan abin da ya ci zuciyarsa.
Soyayya ce ta kame gurin malam. Soyayya ce ta
Soyayya, masoyina ne, yana zuwa ko da yaushe, amma akan abin da ransa yake so ban bi ba, akan haka muka rabu. To mu je.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Ce ne ya Ubangiji, ya mahaliccin sammai da ƙasai, ya masanin abin da yake ɓoyayye da abin da yake sarari, anta tahkumu baina ibadik, kai ne kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suke sassabawa a cikinsa. To.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Da waɗanda suka
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Da dai waɗanda suka zalunci kawunansu sun mallaki abin da ke a ƙasa duk gaba ɗaya, jami'an baki ɗaya, wa mislahu, da kwatankwacin abin da ke ban ƙasa, da sai sun fanci kansu daga azabar ranar ƙiyama. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, Za su ga abin da ba sa zato duk ya bayyana gare su min Allah, daga hukuncin Ubangiji. Na'am.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Miyagun ayyukan da suka tsururuta sakamakonsu ya bayyana gare su. Wa haqa bihim, wato ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yi na izgili ya kewaye da su, ya saukan musu. Na'am.
فإذا مس الإنسان
Eh to, ai ne shine.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Idan wato ainihin cuta ta samu mutum da ana, sai ya riƙa roƙonmu. Sun mai za hawwalnahu, sannan idan muka bashi ni'ima, muka ni'imtar da shi minna daga wajenmu, qala, sai ka ji ya ce inna ma utitu ala ilmin, a wannan ƙoƙari na ne ko ilimi na ne, ka san na yi university da karatun da muka yi a university, shi yasa kaga nake abu kaza da abu. Shi kenan sai manta da hukuncin Allah. Shi yasa ake cewa juzu'an imanin nan, da imani da Allah, da imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzan da mala'iku, imani da ranar ƙarshe, imani da ƙaddara, to wannan ya fi kowanne wuya. Imani da ƙaddara, mutum ya san komai ya faru Allah, babu wani zancen ijtihadinsa ko ijtihadin waninsa, babu zancen wani abu. Ko da yake Allah ya ce ya sanya sababi ga kowane abu, amma ai sababin ba shine ikon Allah ba. Ikon Allah shine mai zartar da komai, amma kuma da yake ba abu ne za a taho maka da shi daga sama ba, Allah sai ya sanya sababi. Inda za ka san ikon Allah, wato kai ko ba sababi na Allah sai ikonsa. Sababin ai ba dole ba ne a wurin Allah. Da yawa za ka ga mutum, misali zan muku, ka taho haka za ku gamu da shi, ka ji ba ka san wato ka bashi wani abu naka, amma kuma in Allah ya bashi ba za ku rabu sai ka cire abin ka bashi. Ko kuma ya zo gidanka, ka yi fushi, ka kumbura, ka murtuke, ka sha kunu na kafirar rarakan na ya zo ya dame ba shi yau ba zan ba ko anini na ba zan ba kenan corona ku jugum na jima kuma sai ku kurku kurku. To ikon Allah ya zarce, sai ka bashi, ma'ana ka ba ne, dole ka bashi. To saboda haka sanin kaddara shi ya fi komai wuya a cikin rukunan imani. Amma duk abin da mutum zai yi, ya sani cewa ba wani abin da zai faru sai da izinin Allah, sai ya kaddara. Mu je malam.
بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wato Bari wannan fada da suke fada fitina ce, baliya ce, musiba ce, sai dai kuma yawa yawan su ba su san haka ba. To.
قد قال الذين من قبلهم فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Hakika waɗanda suke gabaninsu sun faɗi kwatankwacin faɗa ta su min qablihim, wato fa ma agna anhum, wato wannan magana bata amfane su ba, ma kanu yaksibuna, ko abin da suke tsururuta bai amfane su da komai ba. Na'am.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Na gabaninsu abin da suke tsururuta na miyagun ayyuka, sakamakon wannan ya same su. Haka su ma waɗannan ɗin, wato ƙuraishi ake nufin haula ƙuraishawa, sai sai bon sayyi'atu ma kasabu, tsururuta abin da suke tsururuta na mummunan aiki, su ɗin ma zai same su. Ba ma hum bi mu'jizina, ba za su tserewa hukuncin Allah ba.
Ko ba za su tserewa azabar Allah ba. Na'am.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa rabanka in dai Allah ya baka, to kawai yana kan goshin zaki ka je ka ɗauko shi. In dai rabanka ne, to ko an Nana shaka a goshin zaki, ka san dai dosar zaki zai wuya, to ka je ka ɗauko kayanka. To wannan ya sa wani ya taɓa min wata kissa. Akwai mutanen da suke ɗebo wato almas, wani dutse mai tsada. To sai sun je sun hau duwar watsu ko sun bi waɗansu kwararruka. To ran nan sai wato sai zaki sai ya far musu. Da ya far musu yake na sai doke ɗayansu. To ko ya yi wani sai ya ɗauke shi ya dinga an giza shi da ƙirjinsa yana har sai da ya kai shi cikin kogonsa. Shi zakin sai da ya kai mutumin cikin kogonsa, sai ya ajiye shi waje ɗaya, ya koma waje ɗaya kwanta, sai bacci ya ɗauke zakin. Bacci rigarsa ma ko wani abu babu, amma ga tsummo karan mutane nan, kuma ga ainihin tarin wannan duwatsun da suke nema tare da abokansa. Abokansa sun gudu, sai shimfiɗa tsummo kara, ya ɗebi matsin ya ta ɗaurewa, ya ta ɗaurewa, ya ta ɗaurewa, ya cika tsumma da shi, ya fito a guje, zakin bai sani ba. To Allah kenan mana kadiru. To kaji sai ya fito ya tafiya ta sa. To mu je mana.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ba su sani ba ne cewa Allah shi ne yake yalwata arziki ga wanda ya so ya yalwata masa, wa yaqdir, shi yake kuntata arzikin wanda ya so ya kuntata masa. Wancan an yalwata masa imtihanan dan a jarraba shi, wannan an kuntata masa dan a dora masa jarraba, shi ma jarraba a jarraba shi. Inna fi zalika, hakika a cikin wancanan kala ayatin akwai ayoyi da qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani. To.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
An ce wannan wa ita ce arja ayatin fil Qur'an, ayar da ta kwantar da hankalin mutane. Ce ne ya ku bayina waɗanda kuka tafiyar da rayuwarku, wato ba ku aikata komai ba, to la taqnidu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammani daga samun rahmar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗayansa. Innahu huwal ghafurur rahim, shi mai yawan gafara ne, shi mai yawan rahama ne. To amma kwatankwacin irin waɗannan maganganu ba a faɗan su a wurin usatu masu saɓo, domin ka faɗa musu wannan ka ce ku je kai ku ta saɓan ku kenan. Sai kamar yadda na ji an ce wani malami na cewa Allah zai shafe saɓan ma ya mai da shi hasana. Na'am, Allah zai haka, amma ba a faɗa wawayen mutane wannan magana. Eh, wannan masu imani masu tsoron Allah su ake gaya wannan magana. Amma gafalalle wanda shi saɓan ne ya irin jaye zuciyarsa, in ka gaya masa ka ce a saɓo ba komai, ai ka ce je ya saɓo ke. To.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
To wa anibu, ku koma, ila rabbikum, ai ila da'ati rabbikum, zuwa biyar Ubangijinku. Wa aslimu, ku tsarkake aiki, lahu gare shi, min qabli an yatiyakum al'azab, tun gaban azaba ba ta zo muku ba, sun malatun saruna, ku zama kuma ba za ku samu wani taimako ba. To.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة تشعرون.
Ku bi mafi kyawun abin da aka saukar gare ku daga Ubangijinku, shine Alkur'ani, tun gabanin azaba ba ta zo muku ba baktatan a fake, wa antum la tash'uruna, ku ba ku san ta inda za ta zo muku ba. To.
أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Kadda farai ta zo tana cewa ya kai can asara ta ko kwana dama ta a bisa abin da na yi sake dangane da biyar Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntu lamina sahirin, ni wato na kasance lamina sahirina, wato masu wasa da addinin Allah ko da ko kuma da littafin Allah na.
أو تقول لو أن الله هديني لكنت من المتقين.
Ko kuma ka ji mutum yana cewa da Allah ya shirye ni, ai da na zama wato ina cikin masu jin tsoron Allah. To ai ya ce ka nemi shiryar ko to.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ko kuma idan mutum ya ga azaba ya ce ina ma za a yi dan koma duniya in kasance wato in je in yi kyakkyawan aiki dan zama daga cikin masu kyautaye. To wannan nadama duk wanda ba sa bin Allah sai sun yi ta na.
بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Ce da shi ba haka ba ne, hakika ayoyi na sun zo maka, ka ƙaryata ta, kai girman kai, wato kunta ka kasance min alkafirina, daga butulu masu yi wa Allah butulci. To.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Subhanallah.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Ranar kiyama za ka ga waɗanda suka ƙaryata, suka ƙirƙiri ƙarya suka yi wa Allah, za ka ga fusakunsu baƙi ƙirin. Alaysa fi jahannama maswan, wato makoma bata kasance ba ne a cikin jahannama lil mutakabbirina, ga masu girman kai a biran imani. To.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Allah ya tserar da waɗanda suka ji tsoron su shirka bi mafazatihim, da samun babban rabansu, la yamassuhum su'u, wani mummunan abu sakamako ba zai same su ba, wala hum yahzanuna, kun ba za su yi bakin ciki ba. To.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allah shi ne mahaliccin komai, kuma Allah ta'ala shi ne mai jibintar yin abu a cikin komai, shi ne mai yin sa ba waninsa ba. Na'am.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Wato mabuɗan taskokin sama da na ƙasa, ruwa ko tsiro ko waninsu, lahu na Allah ne. Wallazina kafaru bi ayatillah, kaga waɗanda suka kafircewa alƙur'ani, ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne tafaffu na.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Ne yanzu anya umarta ta kuke in bauta wa wani Allah ba Allah ba, ya ko jahilai?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت
Na'am.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Hakika an yi wa wahayi gare ka kamar yadda aka yi wa waɗanda suke gabanin ka wahayi cewa rantsuwa da Allah, la'in ashrakta, idan hakka yi shirka, la yahbudanna amaluka, aikin ka zai ruguje, wala takunanna min al-khasirin, kuma in kai aikin shirka to shikenan sai ka zama a cikin waɗanda wato hasararru, waɗanda ba su da rabo. Wannan ana faɗa ne dan mu, amma manzan Allah, manzannin Allah, Allah ya kiyaye su, Allah ya san ma'asumai ne. Wannan dan mu ne.
A tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro shi ne. To mu je ma.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Bar Allah kurin shi za ka bauta ba waninsa ba, ka kasance mina shakiri na kana mai masa godiya. To.
وما قدروا الله حق قدره.
Na'am.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات
Na'am.
والسماوات مطويات بيمينه.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
To Ubangiji azza wa jalla ya ce kafirai ba su kaddara Allah wanda ya kamata a kaddara shi ba, domin ba su san shi ne Ubangijin komai ba. Shi ne ba su kaddara shi ba kenan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an, ƙasa dukkaninta guda bakwan nan qabdatuhu tana cikin hannun ikonsa, yawmal qiyamati, ranar qiyama. Was samawati, sammai, madawiyatun, abar tattarewa ce, bi yamini, a cikin hannun kudura ta sa subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka, amma yushrikun, aburan abin da suke faɗa na shirka cewa wai a bauta gunki. To.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض
Na'am.
ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Na'am.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wani fi hafi suri, an yi busa ko idan an yi busar ƙaho, Israfilu ya busa, to shikenan fasa ika man fis samawati wa man fil ard, duk wanda yake a ban ƙasa ko kuma yake a cikin sama to zai fa mutu, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya kare kurin ba zai mutu ba. Sannan wannan ita ce ake ce da ita nafhatu si'qi, wato busan farko, komai ya kare. Wani tsoho mai son duniya wai ba ya son mutuwa, wai ce shi ba abin da yake jin haushi illa a ce wanda ya mutu a ce da shauran wani mutum a duniya. Na ce to in ba haka ba za a ce ni abin da nake so wanda zan mutu to ran na a busa ƙaho, wai a ce ku mutu du, ku mutu du. Ya mutu tuni, a tuni ba malam shi me wai shi ba abin da sai ya tsaki ce yanzu haka kurin mutum ya mutu, amma mutane suna nan suna zancen su, suna cin tuwon su, suna menene. Ce to in ba haka ba fa ya kake so? Ya ce a ni so nake ran da zan mutu duk mutanen duniya a mutu a busa. To jahili ne, wai ce ake wai kafan Israfil wai ya riƙa cewa ku mutu du, ku mutu du. To sai na ce da shi to ai ba haka ba, yanzu ai kaga kafin ka zo, kafin a haifo ka ai waɗansu mutu. Sai ce na ruwana ne na kashe su. To jahilci. Amma ya tafi. Sun manufi hafihi ukhra, sannan aka yi busa na biyu shine na tashi. Fa izahum qiyamun, sai kaga bayan Allah sun tashi, yanzuruna, ana kalle kalle, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Allah ka cika mana da imani.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wa ashraqatil ardu, a ranar rana a ƙasa za ta haskaka, bi nuri rabbiha, da ainihin hasken ubangijinta, domin an Allah zai mata tajalli dan zai hukunta tsakanin bayansa. Wa wadi alkitab, aka sanya littafi na awo, littattafan aiki duk gasu. Waji abin nabiyina, an tattaro annabawa, wa shuhada, da waɗanda suka yi mutuwar shahada. Faqudiya bainahum bil haqq, an hukunta tsakanin mutane da adalci. Wa hum la yuzlamuna, su ba za a cuci kowa a tauye masa ladansa ko a ƙara masa zunubi ba. To.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
An cika wa kowane rai sakamakon abin da ta aikata. Allah shi ne mafi sani da dukkanin abin da suke aikatawa. Na'am.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Subhanallahi wal Subhanallah.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To za ka ga an kora kafirai ila jahannama, zuwa wutar jahannam, hatta idza ja'uha, a lokacin da suka je ƙofar wutar jahannama, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofinta, da duk tana rurrufe. Wa qala lahum hazanatuha, wato ainihin kuma masu tsaro zabaniya, masu tsaron wuta, mala'ikun wuta, sai su ce, a me kawo ku wuta? Me yasa kuka zo wuta? Alam ya atikum rusulun minkum, manzanni daga cikin su ku ba su je sun muku bayani ba ne? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, suna muku zancen lahira, suna tsoratar da ku. Wa yanzurunakum liqa'a yawmikum haza, suna gaya muku ku ji tsoron gamuwan wannan rana. Kalubale, sun je, sun je, ba daman musu ai. Walakin sai dai abin da ya kama nan, haƙƙar kalimatul azab, kalman nan ta azaba da Ubangiji ce sai ya cika wutar jahannama, ita ce ta faɗa kanmu, ita ce wato alal kafiri na bisa mutanen da ke kafirai. To.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
A ce da su ku shiga ƙofofin jahannama halin kasancewar ku abin dawwamar da zaman ku a cikinta. Wa bi'sa maswal mutakabbirina, tar da ainihin makomar waɗanda suke masu girman kai a biran biyar Allah, ita ce jahannama. To.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم.
Na'am. Ne mutane.
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Aka raka waɗanda suka yi imani, su raka su ake yi. Ana cewa kubunan kubunan. Aka raka waɗanda suka yi imani suka ji tsoron ubangijinsu ilal janna. Allah ka samu na da rabo. Zumaran, jama'u bayan jama'u, hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo ƙofofin aljanna, futihat abwabuha, aka buɗe ƙofofinta, wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna, wato mala'ikun rahama, sai su riƙa cewa da su: salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, ɗibtun, kun daɗaɗa, wato kun daɗaɗa, ma'ana rawukan ku sun daɗaɗa, sun tsarkaka, fadkhuluha, ku shige ta, halidina, halin kasancewar ku waɗanda za a dawamar da zaman ku a cikinta. Allah ka samu na da rabo.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة.
Na'am.
نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Wa qalu alhamdulillah, suka ce godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya gaskata mana alkawarinsa, ya ce in mun yi aiki zai samu a cikin aljanna, gashi kuma ya samu. Wa awrasna al-arda, ya gadan mana da aljanna, wato ƙasar aljanna. Na tabawwa'u, muna sauka, min aljannati, daga aljanna, inda duk muke so mu sauka. An ce li'annaha kulluha la yuhtaru fiha makanu, ba za ka iya zaɓen wani wuri ka ce wannan wuri ya fi wannan kyau ba, duk mai kyau ce. To fa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da sakamakon al'amilina, masu aiki. Wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka taimaka mana, Allah ka rufe asirin mu. To.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Za ka ga mala'iku sun kewaye wato ainihin gefen al'arshi, suna yin tasbihin Ubangiji, suna yin tasbihi bihamdi rabbihim, tare da godewa Ubangijinsu. Wa qudiya bainahum, an hukunta tsakanin dukkanin halitta, bil haqqi, da gaskiya, wato Allah ya zartar da hukunci. Wa qila alhamdulillah, an ce godiya ta tabbata ga Ubangiji, rabbil alamin, Ubangijin halitta. Na'am.
سورة المؤمن مكية وهي 84 آية.
Nan kuwa ce wato 85 aya, aya 85, kalmomi 1199, harafai 4960. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradih. Na'am.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Saukar da Alƙur'ani min Allah, daga Ubangiji ne, al'aziz buwayayye, al'alim masanin komai, wanda ba abin da yake buya a cikin ilminsa. Na'am.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Mai gafarta zunubi.
لا إله إلا هو إليه المصير.
Mai gafarta zunubin muminai, mai karɓan tubansu, shadidul iqab, mai tsananin akuba ga kafirai, zai ma'abocin ni'ima mayalwaciya. La ilaha illahu, ba wani Ubangiji sai shi, ilaihil masir, makoma ta tabbata gare shi. Na'am.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Ba wanda yake jayayya a cikin ayoyin Alkur'ani sai waɗanda suka kafirta. Fala ya gururka taqallubuhum, kada zirga zirga ta zo ta ruɗe ka, fil bilad, da suke tafi su tafi wannan gari, su tafi wannan gari, kada wannan ta ruɗe ka.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Na'am.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Na'am.
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Tun gabanin mutanen Makka ai akwai mutanen Annabi Nuhu, ai akwai jama'u da yawa kamar Adawa da Samudawa, su ma ai sun ƙaryata, min ba'dihim, wato bayan su, wato bayan mutanen Annabi Nuhu akwai Adawa, akwai Samudawa. Wa amma kullu ummatin, kowace al'umma daga cikin al'umman nan da aka gaya maka ta yi nufin bi rasulihim, da manzansu, li ya'khudhuhu, wato sai ƙoƙarin kashe shi. Ba manzan da ba yi ƙoƙarin a kashe shi ba. Wajadalu bil batili, suka yi jayayya da barna, li yudhilu, dan su gusar da alhaqa, gaskiya, bihi, da barnar tasu. Fa ahastum, Allah ya ce na kama su ne musu uquba. Fa kaifa kana iqab? Wa ka ji labarin uquba ta da na yi musu? Ka ji na yi musu da sauƙi? Babu sauƙi a cikin uqubar Allah. To.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Haka zalika, haka nan wato ainihin kalmar Ubangijinka ta zarce da ya ce la'amla anna jahannama, sai na cika wutar jahannama, ta zarce alal ladzina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci, annahum ashabun nar, cewa su su ne mazawwa wuta. Na'am.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم.
Na'am.
ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Na'am.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا.
Na'am.
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
Na'am.
وقهم عذاب الجحيم.
Waɗanda suke ɗauke da al'arshi, wa man haulahu, da wanda yake gefen al'arshi, sabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi tare da godiyar ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, suna ƙara imani, suna ƙara gaskatawa da ainihin kaɗaitaka tasa, wa yastaghfiruna, kuma suna neman gafara, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ga abin da suke cewa: rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan, Allah rahamarka ta yalwaci komai, ta game shi, wa ilman, ilminka ya kewaye da komai. Allah ka gafarta waɗanda suka tuba daga shirka suka bi tafarkinka, waƙihim, ka tsare su azabar jahim, azabar wuta.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am. Ya Ubangijinmu, ka shigar da waɗannan bayi naka aljannatan zama wacce ka alkawarta musu, kuma da wanda ya gyaru ya zama salihi daga cikin iyayensu ko matekunsu ko 'ya'yansu. Innaka antal azizul Hakim, Allah kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima.
وقهم السيئات.
Na'am.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Allah ka kiyaye.
ذلك هو الفوز العظيم.
Ubangiji, ka kiyaye su daga azaba, wanda duk a wannan rana ka kiyaye shi daga azaba, to kai masa rahama. Wa zalika huwa al-fawzu, wannan shine babban rabo, al'azimu, mai girma. Allah ka sa muna da rabo.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم، أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Na'am. Innal ladzina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, yunadawna, ana kiransu, lamaktullahi iyyakum, wato ainihin azabar Allah da ya tanadan muku, akbaru min maktikum, shine mafi girma daga ainihin kafircinku ko kwa zaluntar ku da kuka wa kawo kanku. Istu da auna ilal iman, yayin da ake kiran ku zuwa imani, fatakfuruna, amma ku kafirce ku ki. Na'am.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين.
Na'am.
وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا.
Na'am.
فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Suka ce, ya Ubangijinmu, amattana snataini, ka kase mu kisa biyu. Wanne ne kisa biyu? Waye sani ya gaya mun? To kisa biyu shine ai da ba kai, ma'adum, ba kai, Allah ya woka. To kaga da can da ba kai, ai kai ba samamme ba ne kai, Allah ya woka ka samu. Bayan ya samar da kai, zo ya sake kashe ka, kaga kisa mutuwa, mutuwa biyu kenan. Eh, da dan ba kai shi kenan. Ine rabbana amattana snataini, ai ka kashe mu kisa biyu, wa ahyaitana snataini, kuma ka raya mu rayuwa biyu. Ba mu ka samar da mu, da ka samar da mu ka sake kashe mu, da ka kashe mu ka tashe mu yanzu. To kaga rayuwa biyu, mutuwa biyu. Yawa. To shine ya ce ba a tarafna, wato mun yi ikirari, mun tabbatar da zunubanmu. Fa hal ila khurujin min sabil, to ko da dama kuma a ba mu dama mu fita mu je mu sake aikin, ba wannan ba wanda muka yi ba. To ina.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا.
To. Na'am.
فالحكم لله العلي الكبير.
Ubangiji ya ce sai a ce da su abin da ya jawo muku wannan, zalikum, abin da ya ja muku wannan azaba, bi annahu, ai sababinta shine a duniya, iza du'iya Allah wahdahu, idan aka ce a bauta wa Allah shi kadai, kafartum, sai ku kafirta ku ce a'a. Wa in yushrak bihi, idan za a yi tarayya da shi a bauta wa wani sa, tuminu, Sai ku gaskata wato da wannan. Fal hukmu, hukunci wato dangane da azabar ku da ake muku, lillahi ali, wannan hukunci ne na Allah ne maɗaukaki, alkabiri, mai girma, mabuwayi. To.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Na'am.
وما يتذكر إلا من ينيب.
Ubangiji shi ne wanda yake nuna muku ayoyinsa, wato waɗanda za su shira akan cewa shi kaɗai shi ne Ubangiji, kuma yana saukar da arziki, shi ne ruwa, gare ku daga sama. Kuma ya tazakkaru, amma ba kowa ne yake wa'azantuwa ya san ikon Allah ba, illa man yunib, sai wanda yake komawa ga bautar Allah, yake barin bautar gumaka. Na'am.
وادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ku bauta wa Allah kuna masu tsarkake addini gare shi ba ga waninsa ba, ko da kuwa kafirai ba za su so ku tsarkake bautar Allah ba. Na'am.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Na'am.
يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده.
Na'am.
على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Na'am. Wannan ya ce rafi'ud darajat, ana sifanta Allah ne da shi ka ce Allah maɗaukakin da ya fi kowa girma, ko kana nufin Allah shine mai ɗaukaka darajojin bayansa muminai a cikin aljanna. Zul arshi, Allah shine ma'abocin mahalicin al'arshi. Yulqir ruha, yana jefa rayuwa, min amrihi, daga al'amarinsa, alaman ya sha, ga wanda yake so, min ibadihi, daga bayansa.
كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Yau za a saka wa kowane rai abin da ta tsururuta, ba wani zalunci yau. Abin da baka yi ba ba za a rubuta maka ba, abin da kai ba za a rage maka ba. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawa lissafi ne ko hisabi ne, hukunci tsakanin bayansa. Na'am.
وأنذرهم يوم اللازفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Gargaɗa su ranar kiyama yayin da zuciyoyi wato suka yi kawowa makogwaro, kazimina, suna cikin wato bakin ciki. Zuciya tsoronta ya sa ta taho har ta zo nan, nan shi ne hanjara. To.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Azzalimai ba za su samu wani mai tsare mai kariyarsu ba, ba za su samu mai cetonsu ya da'u da za a bi ra'ayinsa ba a wannan rana. To.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah shi ne ya san ha'incin idaniya, a bi masariƙatiha, duban gani ma da za ka yi haka ka kawar, Allah yana kallon ka. Nan watakila ko ka ga wata mace kuma ko kana da wai kai mai tsoron Allah ne, ka saci kallo haka ka kau da kai, Allah ya gani. To shi ne ha'inatul a'yun, ha'incin idaniya. Wa ma tukhfi sudur, da duk abin da zuciya ta ɓoye, to Allah ya san shi.
والله يقضي بالحق.
Na'am.
والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Allah shi ne mai yin hukunci bil haƙƙi, da gaskiya. Wallazina tad'una, waɗanda kuke bauta ba shi ba, to la yaqduna bi shay, ba za su iya hukunci da komai ba. Na'am.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
To Yace awalam yasiru, ba su tafi ne fil ardi a ban ƙasa su duba kaifa kana aqibatul ladzina kanu min qablihim, yaya ƙarshen rayuwar waɗanda suka yi kafirci gabaninsu yaya ta zamo, alhali sun kasance sun fi su wato tsanani, waɗanda suke gabanin sun fi su tsanani, sun fi su ƙarfi, wa asaran ko sun fi su asari fil ardi a ban ƙasa, wato barin waɗansu abubuwa a ban ƙasa sun fi su. Je ka ga irin ginin da Kibdawa suka yi inda ake sa jikin fir'aunoni, gashi nan alharam, je ka gani, an ce Khufu a yayin da ya gina haramul Jiza, sai da ya sa har girman wannan ginin sai da ya sa aka rufe shi da rigar dinari. Amma ya ce wa mutanensa, to bayana ba za a samu wanda zai rufe wannan ginin ko da da tabarma ba. Ka gani, ba yanzu zai doshi haramin Jiza ce zai rufe shi, dubi girmansa ba ka ce za ka rufe shi. To shi ne sun fi su ƙarfi, waɗanda suka wuce sun fi ƙarfi, sun fi wadata, sun fi komai. Fa ahzahumullah, Allah ya kama su bi zunubihim, da sababin zunubansu. Wa ma kana lahum min Allah min waq, ba a samu wani wanda ya tare su daga kamun Allah, ya hana Allah ya kama su ba.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Wancananka bi annahum kanat tatihim rusuluhum bil bayyinat, wato manzanninsu suna zuwa musu da ayoyi mu'jiza, amma suka yi kafirci, Allah ya kama su. Innahu qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, shadidul iqab, mai tsananin aquba. Na'am.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Na'am. Annabi Musa da ayoyinmu da hujjoji mabayyana. Na'am.
إلى فرعون وهامان وقارون.
Na'am.
فقالوا ساحر كذاب.
Mun aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna da Hamana galadimansa da Ƙaruna mai arzikin garinsu. Faƙalu, duk sai suka ce sahirun kazzab, ko mai sihiri ne kuma ba mai gaskiya ba. To.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
To falamma ja'ahum bil haqq, yayin da ya zo musu da gaskiya daga wajenmu, kalu, sai suka ce ku kashe ‘ya'yan waɗanda suka yi imani, ‘ya'yansu maza, wasu hayu nisa'am, amma matan ku ƙyale su. Amma kaidul kafiri na makircin kafirai bai zama komai ba illa fi dalal, sai dai tabbata a cikin halaka kullum. Na'am.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم، أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wato Fir'auna ya ce ku ƙyale ni in kashe Musa, waliyad'u rabbahu, ya zo ya kira, ya je ya kira ubangijin nasa don ya hana kisansa, ni ina jin tsoron kada fa, inna lillahi wa inna ilaihi. Wai Fir'auna ne zai ce ina jin tsoron kar a canja addini, an yubaddala dinakum, wato ya canja addininku, wa an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyana barna a ban ƙasa. To Walid ibn al-Mughira shi kuma mai ya ce, an ce zuwa ya samu Alƙur'ani a rubuce a jikin ko dutse ne ko wani abu ne za ta yi shi a Kaba, ya zo yana dukan abin da aka rubuta Alƙur'ani da wani sanda, ina cewa wai da ma'aiki a tu'idu kulla jabbarin anidin, Fa ha ana zaka jabbarul anidu. Wato kana kanewa duk wani wai makangari kane masa alkawarin wai za a yi masa azaba, to gani ni ne makangarin. Ina cewa idza ma ji'ta rabbaka yawma hashrin fa qul ya rabbi mazzikni alwalida. Wato in ka je lahira ka ce da ubangijin naka yayya gama walidu. Walidu ibn al-Mughira haka ya faɗa. Allah kiyaye mu kafirci. To mu je malam. Waƙa a haba malam, manzanni sun sha wuyar duniya. A wannan
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Annabi Musa ya ce, ni ina neman tsarin Ubangiji na Ubangijinku ya kare ni min kulli mutakabbirin, daga dukkanin mai girman kai wanda bai yi imani da ranar hisabi ba.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون
Na'am.
يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله
Na'am.
وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wani mutum mumini daga cikin dangin Fir'auna, an ce ɗan baffan Fir'auna ne, wanda ya imani da Annabi Musa amma yana ɓoye imaninsa, ya ce da su a taktuluna rajulan, yanzu kwa kashe mutum don ya ce Allah shine Ubangiji na, alhali kuma ya zo muku da ayoyi mabayyana min rabbikum, daga Ubangijinku. Kuma idan abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, to sakamakon abin yana kansa. Idan kuma gaskiya yake faɗa, to shikenan shashin abin da yake muku alkawari cewa in kun ƙaryata zai same ku, to zai same ku. Inna Allah la yahdi, Allah baya shiryar da man huwa musrifun, wanda duk yake mushriki, kazzabin, mai kirkirar ƙarya.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أري وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Muminin na ya ce, ya ku mutane na, yau ne fa a nan duniya kuke da ainihin mulki, kuka samu rinjaye, zahirina fil arli, a ban ƙasa. Faman yansuruna, waye zai taimake mu daga azabar Allah in ta zo mana? Qala fir'aunu, fir'auna ya ce, ma urikum illa ma ara, ni ba na kiran ku zuwa komai sai abin da yake ina ganin shine daidai. Wa ma ahdikum, ni kuma ba shi yadda ku nake zuwa ta farki ba, illa sabilir rashad, sai hanyar shirya. To.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Wanda ya imanin nan ya ce, ya ku mutane na, ina jiye muku tsoron kwatankwacin azabar jama'un da suka wuce. Kada fa abin da ya samu Adawa ya same ku, ko abin da ya samu Samudu, ko mutanen Annabi Nuhu, ko mutanen Annabi Shu'aibu. To.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Kwatankwacin fa abin da ya samu kadda fa abin da ya sa mutanen Annabi Nuhu ya afka muku a dulmiyar da ku a ruwa, ko Adawa a aiko muku iska ta ainihin ragargaza ku, ko Samuda a ɗirka muku tsawa, wallazina ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su. To, wa mallahu yuridu zulman, Allah baya nufin tawaya, lil ibadi, ga bayansa. Na.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya Ku mutane na, ina jiye muku tsoron ranar gamuwa da Allah.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Ranar
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ranar da za a juyar da ku daga wurin hisabin ya zuwa wata jahannama, malakum min Allah min asimin, ba wani wanda zai hana ku a kai ku ta jahannama. Aman yudlilillahu fama lahu min had, wanda duk Allah ya batar to ba shi da wani wanda zai shirye shi. Allah ka shirye mu dan ikonka.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Hakika.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Hakika Annabi Yusuf ya zo muku da can bilbayinati, da ayoyi mabayyana, ba ku gushe ba kuna cikin kokonto daga abin da ya zo muku da shi, har lokacin da kuma zamanin sa ya shuɗe, wato ya mutu, qultum.